Hi guys. So kamar yadda kuke gani a title ɗin wannan bidiyon, how to choose the right market for trading or investing. Like idan muka duba, muna different different financial market. Akwai markets ɗin da like ya fi dacewa da ka dinga yin trading, and then kuma akwai market ɗin da ya fi dacewa da ka dinga yin investing. So insha Allah in this video zan muku bayani step by step akan waɗannan financial market ɗin, wata market ce ya fi ka dinga zuwa like kana trading, and then kuma wata market ta yafi like ka dinga zuwa kana investing. So amma kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. So this video is sponsored by Fastbull. Fastbull yana ɗaya daga cikin the biggest financial platform da mutum zai dinga amfani da shi idan kana trading ko kuma kana investing. So a cikin wannan platform ɗin, like za ka iya samun access da different features, like za ka iya samun access da maybe technical analysis kamar yadda kuke gani, and then kuma za ka iya samun access da like fundamental analysis. Wadda na akwai wasu features da yawa wanda ba za ka iya amfani da su a cikin Trading View ba, amma kuma a cikin wannan platform ɗin za ka iya amfani da su free. So da farko, kamar yadda kuke gani, like yanzu gashi na riga na shigo cikin wannan platform ɗin. Idan wani clicking na product zai buɗe min super chart, zan yi clicking super chart. So za ku ga daga nan like gashi ya buɗe min. Yanzu ya buɗe min, like nan ne inda zan dinga zuwa ina analyzing, like kamar ina cikin Trading View. So kamar yadda na gaya muku, akwai features kala kala za ka iya amfani da su a cikin wannan platform ɗin. Like za ka iya raba screen naka ya kasance like guda biyu. Idan muka duba daga nan, za ka iya zuwa like ka zo kai adding maybe wani asset da kake so daga nan. Za mu gani gashi nan, like gashi daga nan mun yi adding wannan asset ɗin, like wannan XAU USD ne. Za mu gani like za ka iya sa different asset nan, kana analyzing abu daban, and then nan ma kana analyzing abu daban. Sannan at the same time kuma like za ka iya using da nan ka zo ƙara adding kuma wani asset ɗin. Like anan za ka iya amfani maybe da different different screen kamar yadda muke gani daga nan. Za mu ga like daga nan ga wannan na riga na ƙara adding yanzu. So wannan platform ɗin zai baka dama maybe idan kana so ka dinga amfani da two screen wajen analyzing, kuma like baka so kai payment, so za ka iya amfani da wannan platform ɗin wanda na tabbatar like za ka yi daɗin shi. Za mu ga daga nan idan muka duba akwai tools kala kala za ka iya amfani da su, like kalan cikin Trading View da sauransu. Za mu ga wannan, ga horizontal line nan. After wannan za mu ga like ga Fibonacci tools nan za ka iya amfani da shi. Za mu ga duka a cikin wannan platform ɗin. Sannan at the same time like za mu ga akwai different tools, like akwai kalan trend line kamar yadda muke gani. So duka wayannan tools ne wanda complete ɗinsu like za ka iya amfani da su a cikin wannan platform ɗin. Wannan platform ne wanda za ka iya using da shi wajen technical analysis kamar yadda kuke gani daga nan wajen. Sannan idan muka duba daga nan muka ƙara clicking product, za mu ga economic calendar nan, like za mu clicking nan kuma waje ne wanda zai ba mu dama like mu dinga yin fundamental analysis kamar yadda muke gani. Like duk wani kalan financial news da suke fitowa normal za ka iya amfani da su wajen duba a wannan site ɗin. Za mu ga like ga filter nan, za ka yi selecting kalan economy ɗin da yake so gani, like high impact ne ko low impact ne kamar yadda muke gani daga nan. Za ka yi selecting, ga currency nan, za ka yi adding currency da kake so ka dinga gani, and then za ka confirm. So dan kai confirm zai nuna maka duk wani like fundamental da kake so ka dinga gani based on economy kenan a wannan site ɗin kenan. So wannan platform ɗin yana daga cikin the biggest financial platform da zaka iya amfani da shi. Idan ka duba ƙasan wannan bidiyon description, zaka samu link ɗin wannan website ɗin da kuma link ɗin application nasu, sai ka je kai downloading. Abu na farko idan muka duba daga nan, like yanzu abin da ya kamata na fara muku explanation daga farko shine zan ce muku like different different type of traders. Kamar yadda kuka sani, like muna da traders kala kala. Na farko shine like maybe za mu ce muna da scalpers. Like kun san su waye scalpers? Scalpers traders ne wanda idan suka shiga market, like suna trading ne in short time. Let's say ba sa wuce one hour a cikin market. Suna using the lower time frame za su entry, either profit or loss, ba dai sa daɗewa cikin market. And then na biyu kuma like muna da day traders. Su kuma day traders like traders ne wanda like za su iya kaiwa maybe 24 hours a cikin trading. Kun gane ba? Sannan like kuma muna da like swing traders. Su kuma swing traders za su iya taking trading like maybe tun daga week har zuwa month ma suna cikin trading. And then kuma like akwai position traders. Su kuma position traders su kuma like idan suka shiga trade ma maybe za su iya kaiwa har shekara ma maybe suna cikin wannan trade ɗin. Like abin da nake so ku gane a nan, wancan scalper ɗin nan da wannan day trader ɗin nan da wannan swing trader ɗin nan, wannan su ne suke part of trading. And then kuma wancan position trading ɗin can, shi kuma wannan shine yake part of investing. Ina fatan kun gane. Like akwai market ɗin da zaka dinga shiga like kana trading, maybe zaka ɗauke shi like normal business naka. Zaka shiga ka dinga trading, either profit or loss zaka dinga yi a rana. And then kuma akwai market ɗin da wancan kuɗin da ka je kai trading ka samu, like zaka dinga zuwa kana invest nashi into wannan market ɗin. So normal na farko dai like akwai step step da ya kamata mutum ya sani, like muddin kana so like ka zama full time day trader. Kun Kun gane ba? Like ka zama full time day trader. Kamar yadda kuka sani, idan ka zama full time day trader ne, like idan ka fara generating kuɗi a trading, so dole zaman za ka samu kuɗin da ka dinga investing. So still a wannan financial market ɗin da kake trading, za ka iya kuma investing. Like kamar yadda na gaya muku, akwai step kala kala. Na farko dai, normal, idan kana so ka zama full time day trader, dole za ka yi choosing market. Like a cikin wannan market ɗin da muke da su, kai choosing market guda ɗaya kawai, kai focusing akan wannan market ɗin. Kai choosing market guda ɗaya, kai focusing akan wannan market ɗin. Idan muka duba, like yanzu za ku ga akwai wanda za ku ga yana trading market kusan guda biyu, wani guda uku, wani guda biyar. Like za ga mutum yana ta confuse ɗin kanshi. So wannan ba wai shi wani abin da zai sa ka dinga samun kuɗi a trading. Abu na farko abin da ya kamata ka yi kuma idan kana so ka zama like profitable trader, kai choosing market guda ɗaya. After ka yi choosing market guda ɗaya, a cikin market ɗin kuma kai choosing asset. Ba wai komai da komai na cikin market ɗin za ka dinga trading ba. No, a ciki kai choosing asset kaɗan, maybe guda biyu zuwa guda uku, maybe idan sun yawa guda zuwa guda biyar, wanda like su ne kawai za ka yi focusing a kansu. So wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani muddin kana so like maybe ka zama full time day trader. And then abu na biyu kuma shine dole akwai abubuwan da ya kamata ka je koya. Like na farko, dole za ka je maybe ka je koya maybe market fundamental, like at least ka understanding basics na wannan market ɗin da kai selecting. Kowace market like kai selecting, ya kamata ka je ka understanding basics na wannan market ɗin. Ka san ya market ɗin nan take, ya market ɗin nan take aiki, like wasu kalan traders ne suka fi yawa a cikin wannan market ɗin. Kun gane ba? Like ya kamata ka san wa'innan abubuwan. Wasu kalan tools ne ake amfani da su a cikin market ɗin. And then at the same time kuma, like dole za ka je koyi technical analysis and then ka je koyi fundamental analysis. Wa'innan abubuwan is very very important. Sannan kuma ka je koyi yadda ake placing trading, buy and sell. Ka je kuma koyi like yadda ake risk management. Like ka je ka san trading psychology. Kun gane? So bayan duka ka san wa'innan abubuwan, shine like zaka zo zaka creating like trading edge naka. Na muku bayani akan trading edge. Trading edge like kusan ya haɗa abubuwa guda uku ne, kamar yadda na muku bayani a last time. Na farko, method. Ma'ana method, kai selecting one trading strategy. Kar ka dinga damuwa da wai abin da yake faruwa a social media. Like wannan za a yi ta confuse naka ne anytime a banza da wofi. Duk wani sabon strategy ka ce sai ka gwada, duk wani sabon strategy sai ka gwada, duk wani sabon strategy sai ka gwada. Wannan za ka dinga ɓata ma kanka lokaci ne a banza da wofi. Kai selecting one trading strategy wanda at least idan wannan strategy like ka gwada shi ka ga yana baka like 50% win rate ko 70% win rate ko 80% win rate, wannan strategy ya ishe ka kuma baka buƙatan ka ne like ka samu kowane strategy. Kowane strategy yana aiki a wannan market ɗin. Kowane strategy yana aiki, sai dai babu strategy da yake aiki 100%. Babu strategy da yake aiki 100%. Definitely wannan magana haka ne. Like ya kamata ka select one trading strategy, ka tsaya ka yi mastering nashi. Idan muka duba, for now muna da like normal pure price action kamar yadda kuka sani, and then like maybe akwai SMC, and then akwai ICT. Like duka wannan strategy ne, dukkan suna under price action ne. Da me price action? Like a trading without any technical indicators shine price action, kawai kai trading da zallan chart. So duka wannan like wannan fancy strategy nan da kuke ganin su, duka suna under price action ne, amma like su sun tora wani sauƙi ne wanda like main dacen price action mutane suna confused, amma yanzu kamar like kamar an buɗe mutane abubuwan ne, kowa zai gane abin cikin sauƙi, ba sai mutum ya sha wani wahala ba. So abu na farko dai, kamar yadda muku bayani a edge naka, shine like method naka, that is trading strategy. After trading strategy kuma, abu na biyu shine like at least kai master risk management. After risk management kuma, abu na uku shine at least like ka san trading psychology. Wannan abubuwa idan ka haɗa su guda uku za su taimaka maka complete. Wannan like shine shi yana ne kamar like plan naka kenan. Let's assume yanzu zaka yi business, dole kana buƙatar business plan. So wannan trading edge nan shine abin da ya kamata ka yi bayan ka je ka yi duka wancan abubuwan da na muku explanation da ka bai kenan. So yanzu kuma bara mu bayanin mu akan like na ce zan nuna muku wani market ne yafi dacewa da ka dinga like short time trading, and then kuma da wani market ne yafi dacewa ka dinga long time investing. Like dole ya kamata kana samun kuɗi a trading, ka dinga investing. So either physical ko kuma like akan digital ɗin, normal duka za ka iya yin kowanne, duk wanda kake so. So kamar yadda kuke da kan yanzu, bara ɗan muku bayani. So amma maybe duk wayannan market ɗin da zan nuna muku, kusan kowane market like na gwada trading a ciki and then na gwada investing a ciki. So kusan duka ina da experience a ciki, and then nan zan muku bayani ne based on my experience. So ba wai experience naka ba ko na wani, no. Kalan experience nawa da nake da shi ne, maybe nawa zai iya bambanta na wani da sauransu. So zan muku bayani like a gani na wani market ne yafi dacewa ka dinga yin trading, and then kuma a gani na wani market ne yafi dacewa da ka dinga yin investing. So wannan shine bayanin da zan muku for now. Kamar.
Yadda muke gani, like yanzu muna cikin trading view. So abu na farko, idan muka fara like sa maybe list market da muke da su, let's assume na farko bara mu ce crypto market ko like crypto market number one kenan. Na biyu, like ce stock market. Like na uku ce forex market, forex market. Na huɗu ce future market. Last one, ce indices market. So wannan market ɗin da kuke gani, like ga nan mun yi list nasu. Kusan for now zan ce babu wata financial market wanda tafi wa'innan guda biyar ɗin nan, like crypto market, like stock market, forex market, futures market, like indices market. Wa'innan market ɗin da kuke ganin su complete wa'innan market ɗin, ba market ɗin da ba za ka iya trading a ciki ba as a trader. Ba market ɗin da idan kai focus a ciki, ka tsaya kai mastering market ɗin, like ka tsaya ka tsara edge naka na trading, like wanda ba za ka yi making money ba. Either crypto market, stock market, like forex market, futures market, indices market, kowace market a nan za ka iya trading a ciki. And then kuma ba kowace market ba ce a cikin nan za ka iya investing. Kun gane ba? A cikin nan ba kowane market ba ne like za ka iya investing normal kamar yadda kuka sani. So like yanzu zan ɗan muku wani bayani haka in brief kamar yadda muke gani daga nan. Like ɗan muku bayani maybe akan market ɗin haka, kowanne like kalan yanayin tsarin market ɗin haka. So na farko dai da muka duba kusan me crypto market. Crypto market like shi kuɗin internet ne wanda ake ce mai like digital money. Like already na yi bayani sosai akan crypto a wannan channel ɗin. I think first time da na buɗe wannan channel ɗin, bidiyon crypto na fara uploading. Like ina ganin tun wajen 2020 ina uploading video sosai akan crypto, under trading da kuma investing akan crypto market. Maybe wanda suke following na time ɗin already sun riga sun sani. So na riga na san crypto sosai. Crypto abu ne wanda like yana da future a duniya sosai da sosai. Like idan kaga crypto, like kaga NFTs, kun gane ba? Like ka san me blockchain, ka kuma san me like Web3 in general. Wannan abu ne wanda like yana da future a duniya kuma ana expecting zai zo ya canza duniya. Saboda kusan wannan complete abin da ya shafi Web3 abu ne wanda ya zo ya canza duniya. Abu ne wanda ya zo ya canza duniya. Abu ne wanda ya zo ya ba ma ɗan adam 'yancin shi. Kun gane ba? Like abu ne wanda ya zo ya ba ma ɗan adam 'yancin shi. Komai da komai za ka yi abun kuma babu wani wanda ya like ya ma control ɗin wannan abun. Kai ne kake control ɗin abunka. So kusan kuɗin crypto abu ne wanda yana part of wannan Web3 ɗin nan, NFT ma yana part of Web3. Akwai abubuwa da dama idan muka ci mu bayani akan wannan iya crypto ɗin nan, abu ne mai matuƙar tsayi. Sannan kuma abu ne wanda definitely crypto na da future. Definitely crypto na da future. So let's assume yanzu idan muka duba manya-manyan maybe asset da muka sani, like maybe a crypto market, like number one, kamar yadda muka sani, za mu iya cewa BTC. BTC kamar yadda muke gani, like kowa ya san BTC, ma'ana Bitcoin kenan ko? So Bitcoin shine like cryptocurrency na farko da aka fara yi a duniya, wanda wani ko kuma wasu da ake cewa Satoshi Nakamoto like suka yi creating like Bitcoin, and then bayan sun yi creating Bitcoin kuma su ne suka yi creating like blockchain duka kamar yadda muke gani duka nan. So Bitcoin shine crypto na farko. After Bitcoin kuma akwai ETH, that is Ethereum kenan. Wayannan su ne major major currency guda biyu, like major crypto wanda like mutane kowa da kowa ya riga san su. A ƙasan wayannan kuma akwai crypto up to 20,000 plus crypto kenan wanda suke nan. Akwai su da yawa sosai, akwai cryptocurrency da yawa. So a crypto market, kamar yadda kuka sani, ana iya trading and then ana iya investing. Kamar yadda kuka sani normal, ana iya trading and then ana iya investing at the same time a crypto market kenan. Sannan muka zo muka duba like daga nan kuma like stock. Kusan me ake nufi da stock? Stock kawai like kamar hannun jari zaka siya na kamfanoni wanda tun since ana investing kuma ana trading akan stock markets. Normal kamar yadda kuka sani, akwai manya-manyan kamfanoni, like idan ka sai stock kenan kai ma kamar kana da hannun jari ne a wannan kamfanin. Idan wannan kamfanin yana ci gaba, so kai ma kana ci gaba. Idan kuma wannan kamfanin yana ci baya, so kai ma za ka dinga ci baya, like ba za ka dinga samun wani kuɗi ba. Shi yasa ga sometimes shi ma before ka je ka fara invest akan stocks, dole akwai abubuwan da ya kamata ka sani. Like dole za ka je ka research akan kamfanin, ka research maybe akan CEO ɗin, yadda tsare-tsaren kamfanin yake, komai da komai. Kaga wannan kamfanin meye roadmap nasu, suna da alamun ci gaba ko kuma like ba su da alamun ci gaba. So duka wannan yana part of wannan stock market na. Stock market abu ne wanda ana iya trading a cikin shi and then kuma ana iya investing. Kun gane?
So akwai manya-manyan stock da muke da su. Let's assume za mu iya cewa akwai Apple, kamar yadda muke gani. Already kun san Apple. And then za mu iya cewa akwai Tesla. So for me, wa'innan su ne favorite stocks nawa, Apple and Tesla. So saboda wannan kamfani ne wanda duka suna da tsari mai kyau, duka tun daga CEO ɗin kamfanin, kalan yanayin structure ɗin kamfanin da sauransu. So wannan za ka iya investing and trading akan stocks market kamar yadda kuka sani. And idan muka zo kuma like forex market, kun san me forex market? Forex market like market ce kawai da ake like ake trading ake a cikin wannan market ɗin, only trading. Ana trading na foreign currency, ma'ana kuɗin ƙasashen waje, maybe kalan dollar, maybe kalan euro, like kalan pound da sauran wani currency, manya-manyan currency. Muna different different type of currency, kun gane? Like akwai kalan su major currency, su ne kamar na list, kun gane? Akwai kalan su minor currency, akwai kalan su exotic currency, suna nan ana trading ne like na kuɗin ƙasashen waje. Akwai full video da ne akan forex, dan baka san me forex ba, za ka iya zuwa ka je kalla. So a forex idan muka duba su ma, like kamar na gaya muku, akwai manya-manyan like asset nasu kamar yadda muke gani. Za mu iya cewa akwai euro, kuma mu ce mai euro USD, kun gane? Ma'ana euro da USD kenan. So and then kuma akwai mai GBP USD kamar yadda muke gani. Like wannan currency ne kusan guda uku suka haɗu. Na farko nan euro, kusan euro, na biyu kuma nan pound. Wannan USD ɗin kuma da wannan USD ɗin shine US dollar kenan. So wannan su ma suna ɗaya daga cikin major currency da ake trading nasu a forex market. Yes. Sannan like sai futures market. So futures market, kamar yadda kuka sani, market ce wanda akwai asset ita ma a ciki da ake trading. Wanda a cikin futures market, kamar yadda kuka sani, ana trading ne kawai. Ana trading ne like akwai gold and then akwai silver. Sai dai akwai hanyoyi da zaka iya bi zaka iya investing still. Ma'ana a cikin futures market ɗin ita ma still zaka iya investing kamar yadda muke gani, and then kuma zaka iya trading. Let's assume idan muka ɗauka na farko a wannan asset ɗin, wannan market ɗin, za mu ce number one, za mu ce gold. So normal kun sani ana iya invest akan gold. Normal kun riga kun sani, either physical ko online. Hanyoyi da dama za ka iya invest akan gold. Sannan kuma like idan muka duba banda gold kuma, za mu ce akwai me? Akwai silver. Kuna gani? So duka wannan suna under like suna ɗaya daga cikin major asset da suke under like futures market kenan. So kamar yadda muke gani, gold and silver shi ma still za ka iya invest akan market ɗin. So amma most of the like people haka, idan dai online ne, sun fi yin trading kan. Sai dai idan investing ne, za ka iya zuwa ka je ka siya ka zo ka ajiye a gida, like physical kenan. So amma most of the time an fi yin like trading nashi kamar yadda kuke gani haka online. So idan muka duba kuma daga nan, sai nan za mu ce indices. So wannan indices ɗin, shi indices like yana ne kamar stocks. Indices yana ne kamar stocks. Like bari ɗan muku wani bayani, amma dai ya bambanta da stocks. Tunda indices shi like most of the time shi ma an fi yin trading ne. An fi yin trading ne a indices market. Yana da daɗin trading sosai indices market. Amma bari zan ɗan muku bayani, amma before nan bari na nuna muku kalan major asset da suke under indices, abin indices. Na farko mu ce like akwai S&P 500 kamar yadda muke gani, S&P 500. Na biyu kuma like za mu ce akwai NAS, kuna gani, Nasdaq 100, ko mu ce mai NAS 100 kawai. Ko ne muka ce mai normal. Ba son cika wajen ne. S&P 500 and NAS 100. So bari na muku bayani akan wannan asset nan guda biyu in brief. Na farko S&P 500. S&P 500 yana nufi kamar manya-manyan like stocks ne, ko kuma ce kamfanoni ne guda 500 aka haɗa su waje ɗaya. Kamar wa'innan a cikin na zo a duba stock market, like kamfanoni guda 500 aka haɗa su waje ɗaya shine da S&P 500. Ma'ana wannan S&P 500 nan zai kasance idan kana trading wannan S&P 500 nan, kamar duka kana trading wa'innan stocks ne guda 500. Instead of ka zo kana trading ɗin su ɗaya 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 ɗaya, so kawai za ka iya zuwa ka zo ka trading S&P 500. Kamar an haɗa wa'innan manya-manyan kamfanoni ne guda 500 a waje ɗaya, shine ba da S&P 500 kamar yadda muke gani. Like wannan yana da matuƙar ƙarfi wannan asset ɗin a market, wanda suke trading nashi sun riga sun sani. And then na biyu kuma za mu ce akwai NAS 100. Shi kuma NAS 100 shi kuma like Nasdaq kenan. Nasdaq shi kuma like kamar manya-manyan kamfanoni, manya-manyan stocks, kamfanoni na technology Na technology, ka kumanta, let's assume kamar mu ce Apple, kamar mu ce Tesla, kamar mu ce Microsoft, kamar mu ce Amazon, kamar mu ce like Meta, like manya-manyan kamfanin top 100 companies na technology aka haɗa su waje ɗaya, shine ba da NAS 100. Ma'ana idan kana trading Nasdaq 100, kun gane, zai kasance like kamar kana trading wa'annan kamfanonin ne guda 100 da aka haɗa su waje ɗaya. So wa'annan su ne market ɗin da muke da su daban-daban. Na farko na muku bayani akan crypto market, like na muku bayani akan stock market, na muku bayani akan forex market, na muku bayani like akan futures market, and then akan indices market. So kamar yadda na gaya muku tun farko, kowace market a nan, muddin zaka tsaya ka tsara structure naka a tsaye, like full time day trader, domin yanzu ma first like kama fara zama trader, kun gane ba, like ka fara zama trader, domin idan ka fara zama trader, like ka fara earning kuɗi a trading, shine zaka fara like sanin ina ne zaka fara investing. So amma dai na haɗa ku ne a tare. So amma before mu je kan investing, yanzu muna magana akan trading. Abu na farko da ya kamata kai anan, kamar yadda na ga muku, wannan market ɗin dukansu guda like guda biyar, kowace market a cikin nan zaka iya trading, zaka iya short time trading, idan ka selecting scalper ne kai, ko kuma day trader ne kai, ko kuma like swing trader ne kai. A cikin guda ukun nan, wa'annan su ne type of traders. Wancan wanda na gaya muku, position traders, wannan yana part of investing ne. So a cikin guda ukun nan, ka selecting kawai kalan trader ne, and then ka selecting one market. Kar ku confuse kanku. Most of the time mutane suna confuse kansu. Mutum ya ce like sai yi trading komai, sai ka yi trading kowace market. Za ga mutum a crypto market, ga mutum like maybe a forex market, kun gane ba, ga mutum indices, ka rasa wannan like wani market da wani market mutum zai dinga trading ne. So wannan ba shi ne zai sa ka samu kuɗi, kusan wannan zai sa ka wasting time ɗinka ne a banza da wofi. So amma anan bari ɗan baku shawara, ni a gani na wani market ne na fi jin daɗin trading. Wannan zan gaya muku ni a gani na kenan. And kuma wani market ne like suka fi daɗin investing. So na farko, idan na selecting wani market ne ya fi daɗin like investing, wani market ne ya fi daɗin investing, zan iya muku selecting guda biyun farkon nan, ma'ana crypto market and stock market. A gani na wa'annan market ɗin guda biyu su ne market ɗin da ya kamata mutum idan ka samu kuɗi ka dinga zuwa kana investing, ka dinga zuwa kana investing. Amma fa still ba wai na ce ba za ka iya trading ba. Still za ka iya trading naka, muddin ka tsara structure na trading naka, like ka tsara edge naka na trading, kun gane, kamar yadda muku bayani edge, ka tsara edge naka na trading komai da komai, za ka iya zuwa ka zo ka dinga like trading a wa'innan market normal. Sometimes ina trading a wa'innan market ɗin duka. So amma wa'innan market ɗin guda biyu, like a gani na sun fi daɗi da investing. Kun ga crypto market, kamar na gaya muku, abu ne wanda yana da future. Ana expecting maybe zuwa da wasu shekaru Bitcoin duk guda ɗaya zai iya kaiwa $1 million. Bitcoin duk guda ɗaya zai iya kaiwa $1 million. Domin idan za ka tsaya ka ji like full bayani akan like web3, me tsarin web3, wani kalan ci gaba web3 ya zo shi a duniya, so kai da kanka za ka san like crypto yana da wannan future din, crypto yana da wannan future din, kun gane ba? So kuma Bitcoin ɗin nan shine yake tafiya da market ɗin nan, Bitcoin shine yake tafiya da market ɗin nan. So sannan anytime as a crypto trader, idan za ka dinga trading crypto, so at least ya kamata ka dinga analyzing BTC, ko da ba za ka dinga trading like Bitcoin ba. Kuma yawancin mistake ɗin da crypto traders suke, musamman kan wanda nake gani, za ga mutum yana trading crypto amma mutum bai san da me da me yake trading ba. Domin idan kuka duba yawancin crypto traders, maganan gaskiya, idan za ku dinga duba za ku ga like suna loss ne sosai. So yawancin wanda suke loss ɗin za ga like ba su da tsari ne, ba su da edge na trading. Za ga idan ka duba watchlist ɗin mutum, za ga like asset ne sun fi guda 50. Mutum bai san me da me yake trading ba, mutum bai san me edge na shi a trading. Mutum yana mukai like yana wasting time ɗin shi. Kullum mutum zai je sha wahala ya zo ya nemi kuɗi, like ya zo ya sa kuɗin nan ya tafi. Kullum mutum zai je ya nemi kuɗi, ya zo ya sa kuɗin nan ya tafi. So nan kana ɓata ma kanka lokaci ne a gani na. A gani na shine idan kana so ka yi trading crypto, domin crypto market like idan ka iya trading nashi zaka samu kuɗi sosai. Amma idan baka iya ba, zaka rasa kuɗi sosai. So idan kana so ka yi trading crypto, at least ka selecting like asset kaɗan a ciki, ka zo ka building edge naka, ka dinga trading naka. Ba sai ka yi trading komai ba. Akwai wanda za ga abu ɗaya, biyu, uku mutum yana trading, mutum yana making money. So for me, na gaya muku, crypto market ta fi daɗi da investing. Ka samu kuɗin ka zo ka samu crypto, kai long time investing a kai. So amma kuma still za ka iya trading. Amma ni nan na gaya muku like kalan opinion nawa ne. Amma ni ma sometimes ina trading crypto definitely. Sannan idan muka duba da kana akwai stock market. Stock market ita ma tana da daɗi wajen like investing. Akwai dividend da ake badawa duk wata, like kaman ka je ka sai stock ne, duk wata za dinga baka wani commission. Kun gane, duk wata, wanda wannan samu lokacin Allah ya zan muku bayani akan shi, kan dividends ɗin da ake badawa na stock da sauransu. Shi ma crypto ɗin kusan akwai dividends, tunda akwai like Staking da zaka iya yi, ka sai crypto ka ajiye shi, kuma zaka dinga samun income, kuma crypto naka yana nan, idan yana tashi kuɗin ka yana tashi. To a stocks ma akwai wannan, akwai dividend da ake bada. Amma duk wani babban kamfani ma haka, like kamar idan shi na gaya muku, idan ka sai stocks, idan kamfanin yana karuwa, ka je ka sai asset a kamfani mai kyau, zaka dinga samun income. Kamfanin yana tashi kamar ka dinga samun income. Akwai wannan dividend din za a dinga baka each month ko each week ko like daily, duk time da yake so ka dinga claiming kayanka, the more kamfanin yana tashi. So wannan in Allah ya yarda samu time zan muku bayani akan shi. Sannan kamar yadda kuke gani, wannan su ne market guda biyu da a gani na mutum zai iya investing. A gani na wa'annan su ne market guda biyu da zaka iya investing. So amma duka zaka iya trading nasu, duka zaka iya trading nasu, crypto market and stock market. So market ɗin kuma da like zaka yi focusing akan su idan kana so like ka zama full time trader, kun gane ba? Like kana so ka zama serious trader, a gani na shine cikin wannan market ɗin guda uku. Number one, kamar yadda muke gani, like forex market. So forex market ba sai na yi dogon bayani akan ta ba, kun san market ce wanda ana trading, kuma market ce wanda tana daɗi wurin trading. So wannan no need na tsaya na wani dogon bayani akai. And then number two kuma shine me? Shine like futures market. Most of the time futures market mutane suna trading gold, kuma shi ma gold still ba sai na gaya muku ba. Idan ka yi mastering gold, ka san like yanayin movement ɗin gold, za ka iya selecting iya gold a rayuwanka ma, iya maybe shine za ka dinga trading. Amma idan baka iya fa, gold zai iya ƙara maka duk kuɗinka da kake da shi. So wannan shine, so futures market kenan. And the indices market, idan kai selecting S&P and Nasdaq, kai focusing akan su, suna da matuƙar daɗin trading. So wannan shine kamar yadda kuke gani. So wannan su ne like top financial market guda biyar da like na muku bayani akan su. Kuma wa'innan market ne wanda guda biyar ɗin dukansu za ka iya zama like full time day trader a kansu. And then guda uku daga cikinsu, I mean guda biyu daga cikinsu, za ka iya dinga invest a kansu. So amma kamar yadda kuka san, anytime before a je magana investing, dole sai kana da kuɗi. So hanyar kuma za ka samu kuɗi a financial market nan shine me? Shine trading. Like ka zama full time trader. Idan ka zama full time trader, the more ka fara earning kuɗin ka, za ka dinga investing. Already na muku bayani, yanzu a wannan market ɗin baka buƙatar kuɗi da za ka fara yin trading. No need, baka buƙatar like wani kuɗi wai asset, like sai ka dinga nemo kuɗin ka kullum kana sawa kana loss. No, kawai ka tsaya ka yi mastering like method naka a trading. Kawai the more ka tsaya ka san method naka a trading, yanzu akwai like kamfanoni za su baka any amount da kake yin dai. So amma ku manta, idan ba ku manta ba, last video na gaya muku wannan prop firm ɗin hanya ɗaya suke samun kuɗi shine hanya da mutane suke fail a challenge nasu. Duk mutane sun yi fail, su kuma wannan shine kuɗin da za su samu. So dole before ka je ka fara attempt na san like funding account, dole ka tsaya ka yi mastering, ka san like yanda yanayin tsarin prop firm yake, yanda yanayin like strategy naka yake da sauransu. Like ka building edge naka kamar yadda nake gaya muku anytime, ya kasance ka yi building trading edge naka. So wannan shine bayanin da zan muku. I think ina fatan maybe kun ji daɗin wannan bidiyon. Like wannan shine market ɗin da za ku iya selecting, wanda za ku iya trading da kuma wanda za ku iya investing. So ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like wannan bidiyon. Peace out.